اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل، والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأعبل، والثابت القدم على ذحاليفها في الزمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammad da ‘ya'yayensa masu tsarki da iyayensa tsarkaka. Wani abu da da yawan masu salati ba su sani ba shine, in ka ce wa alihi, ba yana nufin iya ‘ya'yansa ba ne, har da iyayensa. Alin mutum yana haɗe waɗanda suka haife shi da waɗanda ya haifa. Tunda misali idan muka ɗauki luga ɗin, za mu ga al ko ahal, duka waɗannan ɓangarorin guda biyu suna shiga ciki. Lokacin da ka ce wa alihi, shine yadda 'ya'yan annabi suka shiga, haka iyayen annabi suka shiga. A nan kafin mu shiga cikin bahasi, ina tuna Abdullah bin Zubair, kamar yadda Sibtu ibn al-Jauzi, ba Ibn al-Jauziya ba, Ibn al-Jauzi ya kawo cewa Abdullah bin Zubair ya yi huɗubar Juma'a guda 40 a cikin Ka'aba, amma ba wa annabi salati. Aka tambaye shi, me yasa baka wa annabi salati? Ce, in na yi salati, ƙa'idar salati sai ka ambaci al. Ce to akwai kuma waɗanda in muka ambaci al ɗin za su hura hanci. Yana nufin Ali da 'ya'yan Ali da iyayen annabi. Saboda haka sai ce to maimakon in yi su ji daɗi, sai na haƙura da yin salati. Saboda haka in baka son annabi tun a matakin farko ma, kamata ya ka daina annabi salati. In dai za ka ce wa alihi, to ka sani Amina da Abdullahi suna daga cikin alihi, alayen annabi. Ba iya 'ya'ya kawai yake nufi ba. To alhamdulillahi, a wancan mako mun tattauna dangane da hadisai guda biyu da Muslim ya fitar akan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗannan hadisai guda biyu, manufar hadisan da kuma abin da suke koyarwa da abin da suke so su samar a cikin al'umma musulma shine tabbatar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan kafirci da shirka da kuma cewa makomarsu ita ce wuta. Wannan iyakar abin da hadisan suke wato koyarwa ke, ba lagaye, ba wani abu da suke koyarwa banda wannan. Sannan kamar da muka faɗa, shi hadisan an dakata hadisan, za a tsinci kai an rushe musulunci, za a riski kai an rushe martaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, za a tsinci kai annabi bai da wata kima a bar ɗagawa. Saboda haka ne ma muke cewa da ƙaƙƙarfan murya cewa ya kamata malaman musulunci na duniya su fito su bayyana matsayarsu akan wannan hadisan. Da gaske waɗanda suke annabi ne a gabansu za su yi duk mai yiwuwa wajen cire wannan karantarwa waɗannan hadisan a cikin musulunci, domin babu abin da wannan hadisai suke samarwa ko suke haifarwa sai ruguje musulunci da ruguje martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan wannan tattaunawa, mun ga ya dace mu fito mu faɗi su wane ne waye Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina. Shin abin nan da Muslim ya ambata gare su gaskiya ya faɗa, ko ko a'a molanka ne shi ya shiryo shi, shi da waɗanda suka gabace shi? To wannan shi ne kusan abin da za mu ambata. Shi Muslim a ruwayoyinsa guda biyu kowanne ya taɓa ɓangarorin guda biyu. Ɓangaren Abdullahi shi ne ya rawaici hadisin inna abi wa abaka. Ɓangaren Amina ya ambaci ista'azantu rabbi. Waɗannan su ne riwayoyin guda biyu, wato riwaya inna abi wa abaka da riwaya ista'azantu rabbi akan Amina. Waɗannan riwayoyi mun yi magana a kansu, hatta abin da ya shafi rijalu sanad nashi da abin da Ibn al-Arabi ya kawo cewa duk wanda ma ya ce iyayen annabi makomarsu ta ce, to ba mai faɗa sai mal'uni, sai tsinanne.
Wanda wannan tsinuwa tana fara daga duk wanda ya ƙirƙiri hadisin zuwa kan wanda ya yarda da hadisin a yau. Tsinannen Allah ne, banda tsinannen Allah ba wanda zai karɓi wannan. To amma alhamdulillah, bisa godiya Allah, duk wanda ya sha daga gidan annabta, ya sha daga karantarwa 'ya'yan manzon Allah, to wannan gubar dama babu ita a ciki, don su suna shayarwa ne daga tataccen ruwa. Daga cikin Ahlus sunna ne ake samun wannan tunanin na cewa akwai wannan datti wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma a gidan Shi'a babu wannan ko kaɗan. Mu iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bari ba wai maganar musulunci ba, su shugabannin musulunci, ba wai maganar a ce wato imani ba, a su waliyan Allah ne. Ba wai maganar a ce ga wani matsayi ko ga wani makoma nasu ba, a su a cikin al'umma su ne magada annabawa. To in Allah yadda za mu fara yau jalsar mu ta yau kan cewa su waye iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma a makarantar gidan annabi. Wannan dalili kafin shiga dai bahasin shi yasa aka raba mutane da karantar gidan annabi, saboda in dai mutane suna kan karantarwar manzon Allah da 'ya'yansa, to ba yadda za a yi wani mutum ya yakushi martabar manzon Allah ka shirya da shi, ba yadda za a yi wani mutum ya yakushi martabar iyayen annabi ka shirya da shi. To amma an fara raba ka da wannan karantarwa, aka ce maka ko ta karantarwa da tafi wannan, aka ɗora ka a kai, ita kuma wannan karantarwar dama kusan abin da ta ƙunsa duk abin da ya shafi manzon Allah to tana kishiyantarsa, tana kishiyantarsa. To shikenan za a baka license, za a baka dama da za ka iya keta duk wata alfarma in ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da nake so mutane su riske shi da tunaninsu, cewa a karantarwar sunna akwai wasu abubuwa da yawa ba a faɗin su a baki, ba a faye rubuta su a takarda ba, amma za ka iya riskarsu da kwakwalwarka. Wato bisa ga ƙa'ida ta hankali, akwai abubuwan da ba sai ka faɗa wa mutum ba, idan ka kawo masa ƙara'in ɗin da suke shiryarwa zuwa ga wannan abun, da ka zube masa su, to zai isa zuwa inda kake so ya je. Misalinsu shi ne a ce ga ƙasa, ga ruwan sama ya sauka, ga shi an noma gurin, aka tafi aka batta. Da aka tafi aka batta, me ake jira? Shine fitowar haki daga wannan ƙasa ɗin. Wannan kowa zai zama ya sallama wa haka. To da yawa za a kawo maka wani abu, ba a ce maka abin da ake so kaza ba ne, amma idan ka bi abubuwan da aka ajiye za ka riski cewa abin da ake so ka kai gare shi shine abu kaza. To amma a nan a matsalar iyayen annabi, to sai ba su haka ba, sai maita ta fito sarari, maita sai ta fito sarari. Misali in ka ɗauki irin su Sayyida Khadija, Imam Ali bin Abi Talib, su ba a kai ga irin wannan gacin ba. An dai abubuwan da za a bata su da yawa, amma ba a kai ga cewa su ba musulmi ba ne. Ko da dai an faɗa ɗin, Muawiya ya faɗa, amma bai yi tasiri ba. Muawiya ya shelanta wa mutane Ali bin Abi Talib ba Yahudi ne. Har ma daga ciki aka ce lokacin da al-Imam Ali labarin rasuwarsa ya zo majalisin Muawiya, aka ce an kashe shi ne a masallaci. Yan fada suka yi mamaki, me kai Ali bin Abi Talib masallaci? Shin yana sallah? Bayan su abin da suka sani ba Yahudi ne, yau me kai a ce an kashe shi amma a masallaci? Sun yi mamaki da wannan. To su iyayen annabi kai tsaye an je point ɗin da ake so a je, shine an kafirta su, an shirkata su, an jefa su a wuta. To wai waɗannan matakan da aka yi wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene abin da ake kira gaya a kansu? Wato wane manufa ake so a cimmawa? Wannan ya kamata dukkan musulmi ya zauna ya tambayi kansa. A ƙaddar riwaya ta inganta, a ƙaddar riwayar bata ci karo da Alƙur'ani ba, a ƙaddar riwayar bata ci karo da hankali ba, ai mun san dukkan wani zance akwai dalilin yinsa, kuma akwai abin da ake so zancen ya shiryar. To wannan riwaya da take cewa iyayen manzon Allah suna wuta, wal iyazu billah, menene gaya ta wannan zancen?
Kafin dai mu shiga, kar a manta da cewa na yi ƙalubale, na yi tahaddi, na ce duk littafan da suke wannan ɗakin, duk wanda izo da wata riwaya komai riɓewarta wacce ta ce ga Abdullahi ya bauta wa wani gunki ko Amina ta bauta wa wani gunki, wannan duk littafan na yi alƙawarin zan ba da su ga wanda ya kawo wannan riwaya ɗin wacce take nuna Amina da Abdullahi sun bauta wa wani gunki, wanda na san ba zai yi ba, amma na buɗe ƙofa, duk wanda yake ji zai iya kawo, wato muna maraba da shi. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga aƙidar mu a kansu. Aƙidar mu ita ce, na farko, su musulmai ne, muwahhidai ne, sannan masu tsarkin asali ne, sun tsarkaka gabarin shirka da kafirci. Kuma haka muka ƙudurce a kansu tun daga kan Adamu zuwa kan mahaifin manzon Allah Abdullahi. Wannan abubuwan da na jero shine ƙudurin mu akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya. An fahimta? Kuma muna dogaro ne da ayar da Ahlul Baiti suka gaya mana cewa wannan aya ta sauka ne akan su iyayen manzon Allah gaba ɗayansu. Faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala cikin Shu'ara da yake cewa: "Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin." Dogaro da wannan aya muke tabbatar da cewa a cikin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu mushriki, babu kafiri, babu ɗan zina, ba wanda ya taɓa aikata zina, ba wani wanda yake da datti. Ƙaruwar lahi akan wannan, hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda Shehu Saduq ya samo shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Ma ziltu antaqilu min aslabi tahirin ila arhamil mutahharat." Annabi ce ban gushe ana ciro ni daga tsatso na mazaje masu tsarki zuwa mahaifa ta mataye tsarkaka, hatta akhrajani Allah ta'ala fi alamikum haza, har Allah ya fidda ni a wannan duniyar taku, haka na taho. To dogaro da waɗannan, wato wannan hadisi da wannan aya da muka karanto, malaman makarantar gidan annabta, wato malaman imamiyya, sun yi ijma'i da ƙauli guda ɗaya, shine ƙaulinsu iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato musulmi ne tun daga Adamu, musulmai ne tun daga Adamu, kuma muwahhidai ne, ba su taɓa shirka ba dukkansu. Wani abin sha'awa ba, a cikinsu daga annabi sai ausiya'ul anbiya, daga annabawa sai wasiyan annabawa. Za mu zo a cikin abin da za mu tattauna, menene dalilin da ya sa wancan ɗarafi ya yi ƙoƙarin samar da waɗannan lafuzza guda uku suka shafa wa gidan manzon Allah, shine lafazin shirka da kafirci da kuma shiga wuta. Meye dalili? Ma'ana meye hadafi, meye gaya na yin haka? Ina fatan an fahimta. To sannan kamar yadda na faɗa, ba su kaɗai ba, haka aƙidan mu take akan Abu Ɗalibi, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka Amina ‘yar Wahab musulma ce, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan tsarkin asali yana cewa: "Kharajtu min nikahin." Annabi ce na fito daga aure, walam akhruj min safahin, ban fito daga ruwan banza ba, shine ruwan da ba na aure ba. An fahimta? Yace min ladun Adam, tun daga Adam zuwa kan mahaifansa. Sannan an ruwaito Abdul Muttalib, wannan aƙidan mu ce. Abdul Muttalib, ina so ku ji. Wa ruwiya anna Abdul Muttalib kana hujja. Kun san me matsayin hujja a itikadin mu na gidan annabta, na karantarwa gidan annabta? Shi hujja shine halifan Allah a ban ƙasa. Shi ke massala matsayin wato annabawa a cikin mutane. To Abdulmuttalib hujja ne, wanda su hujja ɗin nan su ne wanda riwaya suke cewa laulal hujja lasakhatil ardu bi ahliha. Ba dan samuwar hujja a ban ƙasa ba, to ƙasa za ta kece ne, duk mutane su rubza su halaka. Allah yana wanzar da halitta ne albarkacin samuwar hujja a cikin halitta.
Mashhuriya wacce Ahlus Sunna sun fitar da ita, ruwaya da take cewa an-nujumu amanun li ahli samai wa ahlu baiti amanun li ahli al-ardi, cewa taurari amana ce ga halittun sama. Allah ya tsaida halittun sama ne saboda akwai taurari a cikinsu. Annabi ce to ni ko mutanen gidana su ne amana ga halittar ƙasa, in akwai su akwai wanzuwar halitta, in babu su halitta za ta ƙare. To hujja ɗin nan tun kafin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa barin ƙasa babu hujja, kamar yadda riwayoyin Ahlul Bait suke tabbatar mana. Ƙasa bata taɓa zama babu hujjar Allah a kanta ba. Shi hujjar Allah shine mas'ulin Allah a cikin halittarsa, shine mas'ulin Allah, shine wanda Allah ya sa wa halitta idanu ya kalli motsinsu, shiryansu, daidansu. Shi yasa ma da yawan abubuwa na addini a yau, duk rigimar da kake da Abdul Muttalib, Abdul Muttalib a jira Abdul Muttalib Shaibatul Hamdi, kakan manzo Allah, duk rigimar da kake da shi a da yawan abubuwan da kake da sunan addini, Abdul Muttalib ne ya tsara maka, manzon Allah ya zo ya tabbatar da su, kuma a yau kake bautar Allah da afkar da tunanin Abdul Muttalib. Misali, diyar rai a matsayin raƙumi 100 fikar Abdul Muttalib ce. Misali, zaga ɗakin Allah sau bakwai, a da kafin Abdulmuttalib ba adadi yake zaga ɗakin Allah. Abdulmuttalib shi ya fara sa a zagaye ɗakin Allah sau bakwai. Abdulmuttalib shi ne wanda ya fara abin da ake kira it'amu tayyib ko it'amu tuyur, ciyar da tsuntsaye. A da an ci abinci watsarwa ake. Abdulmuttalib ya sunnanta mutan Maka duk wanda ya ci abinci a tara, shi yake ɗaukan abincin ya kai wa dabbobin daji, saboda an ci, kamar da ce muku, hujjar Allah ne. Yana shiga daji haɗu da namun daji su yanye mishi, sun san sa'ad da yake kawo musu abincin da aka zubar a Makka, musamman bayan aikin hajji an tara nama, an yi yanke yanke, an yi waye. To sai Abdulmuttalib ya tara, in ya tara sai ya shiga daji, wanda za a bawa zakoki da kuraye ya raba musu, wanda za a bawa tsuntsaye ya raba musu, sannan ya dawo gari. Har mutan Maka suke kiransa da suna mut'imut tayr, mut'imut tayr, mut'imut tayr, mai ci da tsuntsaye ko mut'imut tuyur. To Abdul Muttalib ɗin nan, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hujja ne na Allah a ban ƙasa. Ina fatan an fahimta. To shi hujjan nan mun yi gajeren tarihi kan me ake nufi da hujja. Shi hujja shine makwafin Allah a ban ƙasa a cikin mutane. An fahimta? To Abdulmuttalib hujja ne, shi kuma Abu Ɗalibi mahaifin Imam Ali ibn Abi Talib shine wasiyinsa. Shine me? Wasiyinsa. Mun san me ake kira wasiyi. Wasiyi shine aqidar annabawa, tsaida wasiyi. Duk annabin da izo bai taɓa barin mutanensa babu wanda zai zama wasiyinsa a bayansa ba. Haka yake tun daga kan Adam har kan annabin ƙarshe Muhammad. Nan ne inda aka sami saɓani, su sunna suka ce annabi bai da wani wasiyi, har ma suke ce ita kanta wasiyan ma annabi bai ba. Shi kuma annabi yana cewa kar ɗayan ku ya kwana darare guda biyu face wasiyarsa tana rubuce ƙarƙashin filansa. Amma shi da ya wannan umarnin suka ce ai shi bai yi wasiyar ba, saboda sun san waye wasiya, yayi wa Ali dan Abi Talib wasiya ne, su kuma ba sa son su ba Ali dan Abi Talib. Har ma wata ruwaya da Bukhari ya kawo yana cewa duk wanda ya baka labarin annabi ya yi wasiya ka ce ƙarya yake, in ma ya yi wasiya, ya yi wasiya ne da littafin Allah. Amma batun wasiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da al-Imam Ali ibn Abi Talib da ƴaƴan Imam Ali da za su biyo bayan sa. Abdul Muttalib, kamar da muka ce, hujja ne, dan shi Abu Talib hujja ne. A nan ne ma Shehul Mufid yake faɗa cikin littafin shi mai suna Tashihu Itiqadatul Imamiyya, ga abin da yake cewa: Aba'un Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila Adam alaihi salam kanu muwahhidin ala al-iman billah hasba ma dhakarahu Abu Ja'far, wa alaihi ijma'u isabatu al-haqqi. Qala Allah ta'ala: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin. Shehul Mufid a cikin wannan littafi yana cewa iyayen manzon Allah sun kasance muwahhidai ne akan imani, daidai da abin da Abu Ja'far ya ruwaita na ijma'in jama'ar da suke kan gaskiya, Kuma da dogaro da ayar da take cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Dogaro da wannan shi yasa a nan wannan gabar nake kiran musamman iyayenmu kuma abokan tafiyarmu wajen tunani da kare martaba manzon Allah. A nan ina nufin mabiya makarantar sufaye, cewa ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Haɗa kai da kuke yi da wahabiyawa, wallahi al'azim ba naku ba ne, ba ta inda kuka haɗu da su ko da gamin gafara. Duk abin da sufanci ya gina a kansa ya saba wa abin da wahabiyanci ya gina a kansa. Idan kun ci gaba da mara musu baya, don Allah yadda za su rushe ku, za su mai da ku labari. Ku taho inda kuke da wasu tunanuka waɗanda suka yi kama da mu, shine koyarwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baka ce sufanci kai tsaye na ka iya narkewa ya koma karantarwa Ahlul Bait ba, amma yana da kusanci na kusa a wajen karantarwa da karantarwa gidan manzon Allah. Lokacin da kake cewa ka yarda da cewa Bukhari shine mafi tsarkin littattafai, mafi ingancin littattafai, ka yarda bayansa Muslim, amma baka yarda da cewa abin da Muslim ya faɗa akan Annabi da iyayensa ƙarya ba ne, to wannan shine abin da ake cewa ka sare reshe ka bar tushe. Shi ko duk wanda ya sare ya kashe maciji amma bai sare kansa ba, to akwai yiwuwar macijin fa zai haɗe kansa. Idan da gaske so kake ka kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan datti da ake goga masa, to matakin farko shine sai ka fara raba kanka da duk wanda ya kazanta manzan Allah. Idan wani tsarki ake bashi, to sai ka yarda da cewa tsarkaka Annabi ta fi tasa. Sai ka fara kuma dole ka yarda da cewa wane Musulmi ya zama mai datti, Annabi ya wanku, shine abu mafi kyau. Amma ba Annabi a sa datti ga iyayensa amma a wanke Musulmi, a yi ta nema masa kariya da mafaka da ta'awilai waɗanda ba su da tushe. Wai a koma misali irin wannan ta'awilin shine inna biyu a baka, sai a koma ta'awili, ai ba yana nufin Abdullahi ba, ai yana nufin babansa Abu Dalibin ji wasu kuma su ce a ai yana nufin babansa Abu Lahabin shi yake. Wannan duk ta'awili ne da bai da muhalli. Ka komo abin da yake da muhalli. Muslim ƙarya ya shirya, waɗanda ya samo zantukan daga wajensu ba gaskiya suka faɗa ba. Menene gaskiya? Ka zo ka ji 'ya'yan manzan Allah me suke faɗa akan iyayen manzan Allah, waɗanda ake ce Ahlul Baiti adra bima fil baiti, mutan gida su suka fi sanin abin da ke cikin gidan. Shehul Mufid ya kawo istidlali da ayar da muka ambata ta allazi yaraka hina taqum. Yace ya kawo hadisi yana cewa qala nabiyuhu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: ma ziltu antakilu min aslabi at-tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani Allah ta'ala fi alamikum hadha. Manzo Allah yana cewa ban gushi ana ciro ni daga tsatso na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa ta mataye masu tsarki har Allah ya fidda mu, ya fidda ni a wannan duniyar taku. A nan tambaya, shin Annabi za mu gazgata ko Muslim za mu gazgata ko masu ra'ayi irin nasu za mu gazgata, bayan Allah bai aiko mana Muslim ba, bayan Annabi bai ce mana bayana abin da Muslim ya duk abin da Muslim ya rubuta ingantacce ba ne, ba mu samu wannan ba? Yaya za mu karyata Annabi mu gazgata Muslim? Mu kan muna nan a abin da manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa shi Allah bai fidda shi a wannan duniya ba sai ta hanyar mazaje masu tsarki da mataye tsarkaka. To wannan muke kai. Wannan ya shiryar da mu cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan mu'minai ne, saboda da a ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai ne, to ba su cancanci Annabi ya siffata su da siffar tsarki ba, domin shi kafiri najasa, kafiri najasa ne, mushriki najasa ne. To ya Annabi zai siffata su da tsarki bayan suna da wancan najasa? Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai yi ba, tunda Ubangiji yana cewa innamal mushrikuna najasu. To kuma hukuncin kafirai najasa ne.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci da tsarki, wannan ya shiryar da mu kan cewa su ɗin nan wato mu'minai ne. A Shehu Ɗabrasi yana faɗa cikin Majma'ul Bayan, ga abin da yake cewa: qala ashabina inna Azara kana jaddu Ibrahim alaihi salam li ummihi. Dan ita ce mas'alar da take kama da wannan, cewa yaya zaka ce iyayen Annabi ba za a karɓi cewa ga yadda suke ba, bayan ai ba Annabi ne farau ba, ga babansa ma Azara, tunda Allah ya ambace shi da babansa, iz qala li abihi Azara. An fahimta? Yayin da yake cewa da babansa Azara, to ya zaka ce da wannan? Kuma gashi ya tabbata Azaran nan mai bautar gunki. To sai yake cewa abin da malamanmu suke a kai dangane da matsalar Azara, cewa ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, kakan Annabi Ibrahim ne na uwarsa, li ummihi. Aw kana ammuhu min haisu sahha indahum anna aba annabi sallallahu alaihi wasallam ila Adama kullum kanu muwahhidin. Ko kuma suka ce a ba ma kakansa na uwa ba ne, so da ai in kakansa na uwa ne, to sarkar dai ta tafi inda ba a so ta ci. Azara ba wanda tsatson Annabi Ibrahim ya ratsa jikinsa ba ne, baffa ne gare shi na uba, kamar yadda manzo Allah yana da baffa wanda sura guda ta sauka ta zarge shi, shine wa? Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Akwai Abu Lahab, to baffa ne na Annabi kuma dan wuta ne. To shi ma Azara a irin wannan layin malamai suka sa shi. Sannan wa ajma'atin da'ifatu ala zalika, ijma'in da'ifar wato mabiya makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan yake. Sannan an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dai wancan hadisi da muka ambata, wanda yake cewa lam yazal yanquluni Allahu min aslabi at-tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum hadha. Sai ya rufe da hadisin da cewa lam yudannisni bi danasil jahiliya, Allah bai bata ni, bai kazanta ni da datti irin na jahiliya ba. An fahimta? To a nan da Annabi ya rufe hadisin da cewa lam yudannisni bi danasil jahiliya, walau kana fi abai alayhi salam kafirun lam yasif jami'uhum bit tahara. Da dai a cikin iyayen manzo Allah akwai wanda yake kafiri ne, to da Annabi ba zai siffata su gaba ɗayansu da tsarki ba. An fahimta? Annabi ba zai musu wannan kuɗin gora ba, tunda ya san faɗin Ubangiji da yake cewa innamal mushrikuna najisu. Allama Majlisi cewa yake ittafaqatil imamiyya ridwanullahi alaihim ala anna walidayyir rasul wa kullu ajdadihi ila Adam alaihi salam kanu muslimina, bal kanu min as-siddiqina, imma anbiya'un mursalin aw awsiya'un ma'sumin, ولعل بعضهم لم يزهر الإسلام لتقية أو لمصلحة دينية. Wannan shine abin da wato Majalisi yake faɗa. Ga abin da yake faɗa: ittafaqatil imamiyya, malaman imamiyya sun ittifaki gaba ɗayansu, amincin Allah ya tabbata gare su, cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dukkan kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance musulmi ne. Kai, ba wai musulmi kawai ba, bal kanu mina siddiqina, bar ma suna daga cikin siddiqai. To ga matakansu kuma wanda ba sa ƙasa da wannan: imma anbiya'un mursalina, ko dai su zama annabawa mursalai da Allah ya aiko, au ausiya'un ma'sumin, ko su zama wasiyan annabawa ma'sumai. Duk da wala Allah ba'dhum, ba mamaki wasu daga shashin su lam yuzhiril islam, ba su bayyana musulunci ba. Me yasa ba su bayyana ba? Yace li taqiyatin, saboda taqiya, aw li maslahatin diniya, ko don wata maslaha ta addini. Kamar wa? Kamar Abu Talibi, wanda ake kiransa Muminu Ali Muhammad. Bai bayyana wa Qurayshawa cewa ya yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Domin me? Dan ya saving din Annabi a karan kansa, ya kuma saving din addini. Idan su kuffaru Quraishin suna jin kwarjini da nauyin Abu Ɗalibi, saboda shi suke kau da kai ga manzon Allah, ba sa keta Annabi.
Sai Abu Talib ya dawo ya ce musu, to kai da abin da za ku yi, ni ma na dame na zama irinsa. A nan wannan kwarjinin sai ya kau, sai su faɗo kansu gaba ɗaya, su riƙe, su murƙushe Annabi, su murƙushe Abu Ɗalibi. Wannan yasa Abu Ɗalibi ya masala irin muminin ali Fir'auna. Muminin ali Fir'auna shine wanda yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. Da aka zo a kashe Annabi Musa, shi mu'minin ali Fir'auna shi ya sai ɗin Annabi Musa da lafazinsa na ataktuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum kawai dan ya ce Allah ne ubangijinsa. Abu Ɗalibi shi ya saving ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman Makka. Shi yasa duk wanda ya karanta tarihin musulunci, ku je ku tambayi musulunci da tarihinsa, me ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka koma Madina? Dalili biyu su ne kaɗai dalilan: rashin Abu Ɗalibi a Makka, rashin Khadija a Makka. Ba na uku. Duk sahabban da kake ta kuri, kake ta ihu, kake ta zambarwa, kana cewa sahabbai sun kare Annabi, ba sahabin da ya kare manzon Allah irin kariyar da Abu Ɗalibi ya bashi. Ba wani sahabi da ya ba wa manzon Allah dukiyarsa irin yadda Khadija ta bashi dukiyarsa. Har ma manzon Allah yana cewa ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Khadija, ba wata dukiya da ta amfane ni irin dukiyar Khadija ta amfane ni. Ina faɗa muku, hatta Bilalu da dukiyar Khadija aka fanshe shi. An dai aiki Abubakar da dukiyar ya je ya biya kuɗin, shikenan masu tarihi suka canja tarihin, aka ce ai da dukiyar Abubakar aka fanshe shi. Amma Abubakar ba da dukiyarsa ba ne, da dukiyar Khadija ne aka fanshi Abu, aka fanshi Bilal da dukiyar Khadija ne. Dukiyar Khadija ita ce ta amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amfanar da ba wata dukiya da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Shi ku Abu Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yake ma zalat quraishun anni ka'a hatta mata Abu Talib. Quraishawa ba su gushe suna matsayin ragwaye akan su cutar da ni ba sai da Abu Talib ya yi wafati. Abu Talib yana yin wafati, sai ga Ubangiji ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ukhruj minha faqad mata nasiruka. Yanzu kam kai kaura ka bar cikin garin Makka, mai baka kariya, mai taimakonka, wanda yake bari, wanda yake hana wata cuta ta same ka, yau ya rasu. Tunda babu Abu Ɗalibi, to wannan dalili yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaura, ya bar Madina, ya bar Makka, ya kama hanyar wato Madina, wanda a wannan lokacin duk sahabban suna nan. Amma kariyar da Abu Ɗalib ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya bashi. Wannan ne yasa duk sanda manzo Allah ya shiga nishaɗi, in yana so a faranta masa, abin da yake cewa zai tuna mun baitukan Abu Ɗalib da yake yi a kaina. Abu Ɗalib in an shiga fari shine yake tattago ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ɗago shi, ya dinga tawassuli da shi, Allah ya sha da ruwa. Yana da baitukan da aka kiyaye sau da yawa, in Annabi ya ce a masa, dan Abi Ɗalib yakan miƙe ya rera su. In ya rera, Annabi ya wa Abu Ɗalib addu'a. Bayan ya masa addu'a, ya sa wa al-Imam Ali albarka. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi, wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi, thimalul yatama ismatun lil aramili, yaludhu bihi al-hullaku min ali Hashimin, fahu indahum fi ni'matin wa fadl. Wannan shine Abu Ɗalibi a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan iyayen su ne waɗanda duk alkhairin da duniya ta samu, ta samu ne albarkacinsu. Amma a yau an samu mutane da sunan musulunci a matakin farko, da sunan ilimi a mataki na biyu, da sunan kare addini a mataki na uku, ba su da waɗanda za su ciwo mutunci irin manzon Allah da iyalansa. Yalla ba za ka ɗauko waɗanda suka shafe tsayin shekarunsu wajen cutar da addini ba. Ina kake da magana Abu Sufiyan? Ina kake da ire-irensa? Yau a musuluncin nan wani mutum wanda ba wani nassi da ya inganta ya yi kalmar shahada ya mutu, ta kansa ma aka sunnanta wata sallah da ake kiranta salatul ga'ib, shine Najashi, saboda ya girmama tawagar manzon Allah da ya aika masa. Wannan shine kadai abin da aka samu akan Najashi. Lokacin da manzon Allah ya aiki tawagar Ja'far, ya ce ku tafi zuwa sarkin Habasha Najashi. A wajen Najashi ba a zaluntar wani mutum, ba a zalunci a ƙarƙashin gwamnatinsa. Suka tafi kuma ya ba su mafaka. Da ya ba su mafaka, ya girmama su. Amma Ahlus Sunna suka ruwaito cewa lokacin da Najashi ya yi wafati, Annabi ya yi masa sallah daga Madina. Daga nan suka samo salatul ghaib wanda baya nan, wanda mu a makarantar shi a babu wata salatul ghaib.
Sun kirkire ta nan akan Najashi, sun ba shi wani, amma daidai lokacin da Najashi ya girmama tawagar Annabi ya samu wannan karramawa, iyayen da suka tsuguna suka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu wannan ba. Idan ka ɗauko irin su haɗuwar manzon Allah da Bahirar Rahib, Bahirar Rahib bai riski bi isa ba, bai riski aiko manzon Allah ba, amma ku je shi ma ku karanta tarihi. Lokacin da Bahira ya haɗu da manzon Allah, bayan abin da kuka sani ya faru na ganin cewa ga Annabi ya zauna a gindin wata bishiya wacce ba ta da inuwa, sauran mutanen Makka sun zauna a bishiya mai inuwa, Annabi na zauna a mara inuwa, aka ga wacce inuwa ta taso ta dawo inda Annabi ke. Bahira ya zo ya yi maraba da manzon Allah, ya shirya musu liyafa. Da za su rabu, ya nemi wani abu daga wajen manzon Allah, kuma Annabi ya ce ya masa, ya ce da shi, ba zan riski lokacin da Allah zai aiko ka ba, amma ina so ka saka ni a cikin waɗanda suka yi imani da kai, kuma ina roƙonka ka cece ni gobe alkiyama. Annabi ce ne maka wannan. A daidai sanda yawa Bahirar Rahib wannan, har ma akan sa wa 'ya'ya suna Bahira, Bahirar Rahib, ana girma Bahira kamar yadda ake sa ma Najashi da ana saka su. Akwai irin su Nasdura, duk ba su riski kiran ba. An fahimta? Ana girmama su saboda wani abu da ya gudana tsakaninsu da manzon Allah. Amma a daidai wannan lokacin kuma waɗanda suka tsuguna suka haife shi, sai ka rasa gane wani irin basira ce ta toshe musu. Ku ɗauko irin waɗannan mutane da ba su da wata alaƙa ta kusa da manzon Allah, amma su samu irin wannan matsayi a wajen Annabi. Waɗanda kuma suke da alaƙar da ta fita kowa kusa da manzon Allah, su kuma su kasa cin albarkar manzon Allah. To Allah, hankali yana karɓar wannan? Amina, Abdullahi da suka zama silar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sarari, a ce kowa ya iya amfana da shi amma ban da su. Kowa ya amfana da shi ban da su. Kowa ya amfana da shi. Waɗannan abubuwa da muka kawo wanda suka shafi aƙidar makarantar Imamiyya akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai a cikin littafin al-I'tiqadat da kuma Tashihu I'tiqadat al-Imamiyya, duka na Shehul Mufid. Akwai Majma'ul Bayan na Dabarasi, sai Biharul Anwar na Allama Majlisi. Daga cikin su muka tsamo waɗannan. To bayan su za mu koma mu kalli sira zatiya, wato sira zatiya ta wannan Abdullahi. Kamar yadda na yi ta na ce muna neman su zo mana da riwaya, na ambata riwaya, bana neman inganci, wacce ta nuna ga gunkin da Abdullahi yake bautawa ko Amin, kuma ga sanda suka bauta musu. Wannan ina nema ga sanda suka bauta gunkin da har suka zama mushriki, mushrikai. An fahimta? Wanda na sani, wallahi azim, zuwa da wannan zai fi sauƙi, zai fi wahala fiye da a ce raƙumi shiga ta kafa allura. Waɗannan bayan Allah ne da Allah, Annabi ke faɗa, ni Allah ya fitar da ni daga zaɓaɓɓu ne. Kowane guri an zo sai Allah ya yi zaɓi sannan ake fitar da ni. Allah bai taɓa ɗauko ni daga wani guri da ba zaɓaɓɓe ba, sai Allah ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wanda yake da wannan zaɓin, wanda yake da wannan zaɓin, a waye gari ka ce shi ne wanda zaka wato shafa wannan baƙin fenti. To kaɗan daga cikin sira zatiya ta shugabanmu Abdullahi dan Abdulmuttalib. Abdullahi ana kiran shi bayan an haife shi da suna Kamarul Babaha, Kamarul Babaha, watan garin Makka. Alhazai da yawa suna zuwa aikin hajji da manufofi biyu. Manufar farko, su zo su yi aikin hajji. Manufa ta biyu, su zo su ga Abdullahi. Akwai wani haske da ke goshin iyayen manzon Allah tun daga Adam. An ce lokacin da Allah ya halicci Adam, ya daga ya ga wani haske a fuskarsa, wato ya ga hasken yana kyalli daga fuskarsa kan goshinsa. Ya tambayi Ubangiji, wannan haske da ke fita daga goshina na menene? Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi, hasken annabi ne da zan fitar daga tsatsanka, daga cikin 'ya'yanka. Lokacin da hasken ya fita daga jikin Adam ya koma kan ɗansa Shisu, sai hasken ya zama ana ganin sa a goshin Shisu.
To malaman tarihi sun ce wannan hasken, kowanne wanda hasken ya ratso masa, da kaga ya fita daga jikinka ya koma kan ɗanka, to sai ka kira ɗanka ya wasiya kan hasken, cewa wannan hasken da kake gani wani haske, wata ajiya ce ta Allah. Allah yana nufin zai fidda wani ɗa ne ta tsatsanka, saboda haka sai ka kiyaye, ga sharaɗin kiyayewan: kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza. Haka hasken ya dinga tafiya har ya zo kan Abdul Muttalib, wanda na ce muku Abdul Muttalib wane ne? Hujja ne, hujjar Allah ne. Lokacin da ya zo kan, kafin zuwansa kan Abdul Muttalib, ya zo kan Hashim. Hashim shine kakan Annabi na biyu. Da hasken ya zo goshinsa, sai ya zama ya haifi ‘ya'yaye da yawa, amma koyaushe ya duba sai ga hasken yana nan a goshinsa. Sai tabbatar da cewa har yau bai haifi ɗan da zai haifi manzon Allah ba. An ce sai ya je bakin Ka'aba ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Ubangiji cewa ya bayyana masa da wanda zai ɗauki wannan hasken. A mafarkinsa sai aka ce da shi, ka tafi Madina ka auri wata mace mai suna Salma, daga jikinta ne za a fidda ɗan da zai ɗauki wannan hasken. Shine Hashim ya ban kwana da danginsa a Makka, ya tafi Madina. Da ya je Madina ya lalibi wannan Salma ɗin, aka haɗu har ya aure ta. Bayan abubuwa da dama da suka faru, yana aurenta ta samu juna biyu. Sai ya ga hasken ya fita daga jikinsa ya koma jikinta, goshinta. To Allah ya yi ba zai haɗu da wannan ɗanasa ba. Kamar yadda na ce muku, iyayen Annabi annabawa ne ko wasiyan annabawa. Hashim wasiyin Annabi Ibrahim ne, wasiyin Annabi Ismail ne. Tana ɗaukan ciki sai Hashim ce da to ke ce ma'abucin haihuwar wannan ɗan da muke jira. Wani ɗa ne? Ya bata labari, sai ya mata wani abu na abin da ake kira karama. Sai ce, in kika haifi ɗan, za ki haife shi da furfura a kansa, to ki raɗa masa suna Furfurar Godiyar Allah, ki sa masa suna Shaibatul Hamdi. Kuma ni yanzu zan wuce kasuwanci, in na tafi ba zan dawo ba. Dukka tambaya garin ya Hashim ya san wannan, in ba yi da wata alaƙa, ba yi da wata sarƙa da ta sarƙafe shi da halarar Ƙudus, halarar tsarki, halarar Ubangiji. Hashim yana ɗauke da wannan silsila, wato wannan sarƙa ɗin da take wato ƙulla alaƙar bayan Allah da Allah. Domin da yawa akwai wani asrari da nake so da yawan yan uwa su fahimta. Me ya sa mutanen waɗancan suke kafirta iyayen Annabi, a zo martaba Annabi su yi watsi da ita? Saboda galibin mutane ne da dukkan mabuɗan zuciya nasu a kulle yake, ko ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da halarar tsarki ta kusa ko ta nesa. Saboda haka za ka tadda su zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu ne wani akan wani. Za ka gan su kawai suna rayuwa ne. Akwai wani marubuci daga cikinsu, ba zan faɗi sunan ba, da yana ɗariƙa, ya rasu, iyaye uba ne ga wannan waɗannan, ya kai matsayin profesa a nan Kano. Ya yi rubutu ya soki wani daga cikin shehunnai, ya yi dogon rubutu ya zage shi, ya ɓace shi, ya yi abin da ya ga dama. A nan biyu ke ya rayu, wannan Bayero University, ya kai matsayin prof. Duk kusan yanzu manya-manyan profesoshin nan ɗaliban ɗalibansa ne. Amma ya mutu a cikin jami'a, 'yan jami'a ma ba san shi ba. Tun daga wannan lokacin Allah ya rufe shi gaba ɗaya. To akwai abin da yake faɗa shi da kansa, ce tun da ya bar ɗariƙa da akwai wani haske da yake ji yana shiga zuciyarsa, ce wallahi yana daina ɗariƙa ya ji wannan hasken ya dakata. Saboda babu salati, babu karatun Alƙur'ani wanda Allah yake karɓa. Yanzu baka ganin ko sifar za a gansu koyaushe a bushe, ba annuri mai walwalan imani. Wata rana na kallon wani abu a talabishin, wata mata ta yi wani malamin Wahabiya, wani malamin salafiya tambaya. Ta ce, "Ala gafata malam, akwai wani abu da nake so in tambaya. Wai me yasa idan an hango mu malaman mu na Ahlus Sunna a TV sai mu ga fuskar su duka kamar suna cikin fushi ne, suna jin haushin kowa, ba walwala, ba fara'a? Amma idan an hasko fuskokin malaman Shi'a," da wannan lafazin ta faɗa, "sai mu ga fuskokinsu yana kyalkyali, yana haske?" Malamin sun shiri sai akwai dalili. Yace, "Kin san salatin Annabi baya faɗuwa ƙasa banza." Yace su suna yawan salatin Annabi. To.
Wannan salatin kuma su ba a kaddara suna za su samu rabansa a lahira ba. Shi yasa to a nan duniya sai aka saka musu falalar salati, sai ya zama ana ganin fuskarsu tana kyalkyali a nan duniya ce, amma iya nan ne. Mu kuma abin da yasa kike ganin tamu tana wannan ɗaurewar, sai gobe kiyama ta mu za ta yi walwala. Sai ya bata ma wai dalili, yana cewa ai baki ji Ubangiji yana cewa wujuhu yawma izin nadira ba, wasu fusaku ne a wannan wunin, wato yana nufin wani alkiyama za su dinga kyalkyali. Shi to ai fusakun mu kenan. Wannan alama ce fa a zahiri, ga mutum gashi da ka kalle shi sai ga kamar jin haushin kai ke. Yanzu da masu irin wannan aƙida da ka zuciya sun su kamar addini wani abu ne wanda baya koyar da komai sai jin haushin mutane. Da ka kalli mutum sai ga kamar sai buga maka harara. In kai mu'amala da sai ka tar da shi da kaushin hali. Sirrin shi ne babu salati, babu soyayya, babu soyayyar annabi da take ratsa zuciya, ba yawaita yi wa annabi salati, sai zama zuciya kuma kuntace take. An fahimta? Su ne Allah ke cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. So Allah ya riga ya rufe zuciyar, ba wani abu da zaka ga wato yana motsi na haske a cikin zuciya. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To Abdullahi dan Abdulmuttalib shine wanda Abdulmuttalib ya yanke raƙuma guda 100 akan wato fansassa daga yanka. Ƙadiyyar yanka ƙadiyya ce mashhuriya. Guda biyu daga cikin bayin Allah waliyai sun fada tarkon yanka, Allah ya tseratar da su duka gaba ɗaya. Na farkon su shine Annabi Ismail, da mahaifinsa yake cewa inni ara fil manami anni azbahuk, na yi mafarki na ga ina yanka ka. Shi kuma an ce ru'yal anbiya'i wahyu, mafarkin annabawa wahayi ne. Ismail ya ce da shi ya abati fa'al ma tu'mar, babana ka aikata abin da aka hore ka da shi, satajidni insha Allah min as-sabirin, ni kam in Allah yadda zaka same ni cikin masu haƙuri. Aka tafi inda za a yanka, aka kwantar da shi, aka rufe fuskarsa da kyalle, aka ba shi wuƙa. Ibrahim ya miƙa wa Allah wuya. A lokacin shi kaɗai yake da shi, ba da kowa bayansa. Shi ma Ismail yana jin ɗaci, ga mutuwa zai rabu da mahaifinsa, amma an miƙa wa Allah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sai da komai ya gama, gagirza wuƙar kawai ya rage, an ce har ya ɗora ta akan makoshinsa. Ubangiji ya sa kiransa ce to mafarkinka ya gazgata, abinda ka gani hakan ake nufi, amma kuma mun fanshi ɗan da wani abin yanka wanda yake mai girma, ba shi za a yanka ba. Allah ya ce wa fadaina bi zibihin azim, mun fanshe shi da abin yanka wanda abin yankan yake mai girma. Su suna cewa an fanshe shi da rago ne, an kawo rago sai aka yanka. Amma riwaya Ahlul Bait tana cewa Imam Hussein shine azibhul azim, domin da Isma'il ya tsallake yankan, to amma Husaini bai tsallake ba, shi da aka zo sai da aka yanka. To shi Allah ya fansa shi al-Imam al-Husayn alayhi salam, shi Allah ya sanya ya zama fansar Isma'il. To akwai wani ɗan Isma'il ɗin na biyu, shine Abdullahi, wanda idan ka kalli Abdullahi kobo da kobo qadiyar Isma'il ita ce akan Abdullahi. Rijiyar Zamzamu ce ta ɓata. Zamzam kuma wani turas ne daga cikin turas na Annabi Ismail, sai aka rasa bakinta. Abdulmuttalib ya ce ina so in lalubo bakin rijiyar Ismail, amma ba ni da 'ya'ya.
Lokacin daga shi sai ɗansa ƙwaya ɗaya da ake kiran shi Alharith. Alharith, wanda kullum nake faɗan na mamakin yadda malamai suke ƙallaba tarihi. Ni kam ya neman ciwo. Kaji kwanan nan na ji cikin azumi wani malami yana magana, yana cewa a yaƙin Hunain kowa ya fashi ya ba manzon Allah sai Abu Sufyan. Shi kaɗai ne bai fashi ya ba annabi. To Abu Sufyanan wanne shine magana? Abu Sufyan ibn Harbin ko kuma Abu Sufyan ibn al-Harith? Wancan Abu Sufyan ibn al-Harith shi ake nufi, wanda yaya yake ga manzon Allah ko ƙani, ‘yan maza zar suke da manzon Allah. Ba wancan Abu Sufyan uban Muawiya ba shi ake nufi. Amma saboda a ba wancan mutumi tarin daraja, sai a kada hankulan mutane, sai zama a kaddara da shi ake magana. Kamar da Abu Sufyana dan Harbu shi ake, shi ne ya tsaya tare da manzon Allah, wanda a Hunainu kowa ya san an samu abin da ake kira hazimatul harbi. Hazimatul harbi shine karyewar yaki a karan farko. Da aka samu hazimatul harbi, Abu Sufyana dan Harbi tsalle ya dinga yi yana ce: "Al-yawma badala sihiru Muhammad, al-yawma badala sihiru, yau dai sihirin Muhammad ya lalace, gashi za a yi nasara a kansa." Wannan shine Abu Sufyan wancan. Wannan kuma da ya tsaya tare da manzon Allah yana riƙe da taguwarsa, wane ne shi? Abu Sufyan ibn al-Harith, dan uwan manzon Allah ne, jikan waye? Jikan Abdul Muttalib. To a lokacin Abdul Muttalib bai da ɗa sai wa? Sai Harith. Domin dama alkunyarsa kenan Abul Harith, shi Abdul Muttalib. Sai ce da Haris: "Kaga ban mallaki kowa ba sai kai, za kuma mu yi wannan aikin na tono rijiyar Zamzam. Shi ni kuma Allah ya bani ‘ya'ya suka kai 10, na yi wa Allah alkawarin zan yanka masa ɗaya. Na yi wa Allah alkawari zan yanka masa ɗaya." Don mai ƙurban neman kusanci zuwa ga Allah. Bayan lokaci ko Allah ya bashi ‘ya'yansa ka kai 10. Ya ji murya, aka ce masa: "To sai ka cika wa Allah nasa alkawari." Ya taho da ɗa zai yanka, dangi suka haɗa ana kuka, ba za a yanka ba, ba za a yanka ba. Sai aka ce to in haka ne a yi ƙuri'a a 'ya'yansa, duk wanda ƙuri'a ta faɗawa a yanka shi. Aka tafi aka yi ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ba ta faɗa kan kowa ba sai Abdullahi. Aka ce to sai a yanka shi. A nan ma daga dangi suka ce a'a, ba haka za a yi ba, a nemo raƙuma a dinga ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙuma. Da aka dinga ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙuma sai da aka yi sau 10. Duk karon ƙuri'a ɗaya ana sa raƙumi 10. Sai da aka kai raƙumi 100. A na 100n ne ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma. Bara ku ji imani. Ai kai da kake jiran ɗanka ya kuɓuta, ana kaiwa na 100, me ya kamata ka yi da ta faɗa kan raƙuma?
Ya danƙa raƙuma.
Sai ce bai yadda ba, sai an kuma. Aka kuma na biyu, ta faɗa kan raƙuma, ya ce bai yadda ba. Sai da aka yi sau uku da ta tabbata ta faɗa kan raƙuma, sannan a yadda a yanka raƙuman, Abdullahi ya tsira. To shi ma sai zama Allah ya fanshi Abdullahi ne da raƙuma a wannan gabar, amma Husaini ne wanda ya fanshe shi, domin shi ne wanda za a yanka. Allahumma
salli ala Muhammad wa ali.
A nan wannan gabar ta yankan, Annabi yake alfahari da waɗannan iyaye nasa guda biyu, Ismail da Abdullahi, yana cewa: "Ana ibnu zabihai, ni ne ɗan waɗanda suka yi tsallake wa yanka guda biyu." Kowanne an yi attempting ɗin yanka shi, amma Allah ya tsirar da shi saboda hasken manzon Allah da ke jikinsa. To Abdulmuttalib daga wannan ya sunnantu cewa diyyar rai raƙumi 100 ne. Daga nan ne rai za a biya diyyarsa ko za a fanshe shi da raƙumi guda 100. Kuma daga nan Abdulmuttalib ya saka inayarsa akan Abdullahi. Na gaya muku, a cikin duk 'ya'yansa ba mai kyan Abdullahi. Ana haihuwar Abdullahi aka ga wannan haske ya komo goshin Abdullahi. Saboda haka sai Abdulmuttalib ya sa kulawarsa, kuma kullum yakan tattara ɗan uwansa ya ce da su: "Ku kula mun da wannan ɗan nawa. Me ke faruwa?" Ya ce shi da ta jikinsa ne annabin ƙarshen zamani zai fita. Sannan a shekarar da Wato gab da auren Abdullahi, malaman tarihi sun kawo zuwan wato sarkin Yaman wanda ake kiran shi Malikus Saif Ibn Ziyazan. In kuna karanta tarihi za ku ya haɗu da Abdulmuttalib. Abdulmuttalib yana shigowa, da ya ga wannan haske a goshinsa, ya maraba da shi, ce annabi ne kai koko wasiyin annabi? Sai ce ba annabi bane, wasiyin annabi. Sai ce to ne maka albishara, annabin ƙarshen zamani zai fita ta jikinka. To shine bayan dawowarsa ba daɗewa ya ce da Abdullahi, to sai kai shirin aure. Shi kuma auren maya ya faru a Makka kaf ba wata mace a fifiya, wato kamammiya irin sai da Amina. Kun san dalili? Yau na so, kamar yadda na ce muku, zan fito muku da dalilan da ya sa suke ƙoƙarin sawa iyayen manzon Allah datti. Ire-iren irin su iyayensu, su waɗancan iyayensu ana kiransu zawatin raya. Wannan ba zan fasa ba, amma da yake duniya tana ji, ku tambayi malamai, idan aka ce da mace zatin raya, me ake nufi? A gajeren magana, in aka ce mace ta kai a kira ta da zatin raya, ita ce wacce ta wuce magajiya. Ita magajiyan ne suke taruwa a gidanta, to gidan sai a kafa tuta a sama, da ka hango tutar ka san gidan waƙa. To irin waɗannan nawabik ɗin, zawatin raya ɗin, shi ne iyayen wane da wani. Ƙaƙa za su so ba za a ci iyayen manzan Allah ma irin haka yake ba, don a tashi bai ɗaya. Na fatan an gane. Yanzu hatta irin a fito a ce maka annabi yana fito a yi rawar ɗan maliyo maliyo da shi, ko a ce ya goyo matarsa Aisha ana hasbuki ya Humaira, ta fito kallon rawar ɗan maliyo maliyo, kamar yadda Bukhari ya fitar cewa mutanen Habasha sun zo ana rawa ana juyi, ko kuma a zo a ce maka ana busa sarewar shedan a gidan manzon Allah, har wai wani ne zai zo annabi na zaune ana busa sarewar shedan, wani ya zo ya ce a mazamiru shaitan fi baiti rasulillah, a gidan annabi za a dinga busa sarewar shedan, kuma annabin yana zaune bai hana ba. Ko kuma a ce ma ga 'yan mata masu rawar banjo suna yi, annabi na zaune ranar sallah, amma wane na shigowa sai su mai da kalangunan su ƙarƙashin mazaunansu, duk su buye su nutsu. Amsa sai ta zama cewa shaidan baya haɗa hanya da wani, amma yana haɗa hanya da manzon Allah. Kenan ko yana haɗa hanya da manzon Allah, amma baya haɗa hanya da wani. Har ma a samo riwaya cewa wani shedan bai taba bin hanya wani ya biyo hanyar ba face shedan ya canza hanyar, amma duk inda manzon Allah yake sai shedan ya bi hanyar. Shi annabi ba ma batun hanya ba, cewa suka har a zuciyarsa ma akwai rabon shedan. Har tiyata sai da aka yi wa manzon Allah akan a cire masa rabon shedan. To wannan a koma bai ɗayan, shi yasa ayin kaji magana kullum magana iyayen annaba ke, me yasa ba a ɗauko iyayen wane da wane da wane da wane? Su ma ya kamata a bari mako masu mana. Wanda da abin da muke yi shi ne a yanzu an ɗauko iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tara su tsarkaka ne a zamanin su, ba iri ɗaya ne da iyayen fulani wa fulani ba. Wannan ita ce gayar cewa ya za a yi a zama bai ɗaya, ya za a yi a daidaita. Yanzu misali irin wannan, za ka haɗa Khadijatul Kubra, mahaifiyar Fatima, da suka yi rayuwa da Hindu, yar abu mata Abu Sufyan, Hindu wacce ta gatsa hantar Hamza ta firzar, Hindu da a riwaya ma har bayan ta musulunta ta nemi mijinta lalibi a aljihu, ko babu shi a Bukhari, ta zo ta ce da manzo Allah Abu Sufyan matsolo ne, baya ba da abin da za a yi buƙata da shi. Wai aka ce wai annabi ya ce ta dinga shafa aljihunsa ta nemo abin da zai biya bukatunta. Wai annabi ne ba ta wannan lasi, wanda hasha annabi bai taɓa umarni da sata ba. Ina faɗa da ƙarfin murya, su waɗanda suke saurare sun san abin da nake faɗa. To dan a dame a zama iri ɗaya, saboda haka dole dole sai an bata manzon Allah, sai an bata iyayen manzon Allah. Amma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka ne wanda datti bai taɓa shafar su, datti bai taɓa shafar su ba. To shine bayan an yi wannan, Abdul Muttalib Masa Amina. Lokacin da Abdullahi ya wani mafarki, cewa ya yi mafarki ya ga wata sarƙa ta fito daga jikinsa. Wannan sarƙa ɗin ta tumfaye da ƙananan sama, tana kuma da gyaffa guda biyu, ɗaya tunkare da mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana. Sannan ya ga wata bishiya ta fita daga jikinsa a kusa da Ka'aba, ga halittun gabar da yamma sun zo ƙarƙashin bishiyar suna shan inuwarta. Ya farka ya tambayi masana mafarki, suka ce in mafarkinka ya tabbata, za ka haifi annabin ƙarshen zamani wanda duk halittun gabar da yamma za su zo su imani da shi. Daga nan ya fara tunanin yin aure. Ya zo ya samu mahaifinsa ya ce, ka nema min mace wacce take yar dangi, yar asali. Aka shafa ƙabilun Laraba, ba wacce aka samu na da wannan sifar sewa Amina. Aka ɗauko Amina, aka ɗaura masa aure da ita. Bayan ya auri Amina da wata 2, Abdullahi alaihi salam ya kama hanya ya tafi kasuwanci ƙasar Sham. Akan hanyarsa ta dawowa ya yi wafati a Madina, aka binne shi a gidan Nabigatul Ja'adi. A nan aka binne shi a Madina. Shi yasa ma mu a aƙidan mu, shi kamar yadda nake faɗa, na san sufaye suna son annabi, suna son yayan annabi, har ziyarar manzo Allah an ka zo wato gano Madina ko a yau, kafin ka shiga nan ake tsaya a ziyarci Abdullahi. A nan kewayen, a nan kabarin Abdullahi. Mu duka irin waɗannan point ɗin muna bibiyar su kuma muna zuwa mu ziyarta. In ka zo gano Madina, in ka taho kafin ka shiga, a nan kabarin Abdullahi yake. Nan za ka tsaya, da akwai ziyararsa da ake karantawa, kai sallah nafila raka'a biyu, ka nemi albarkarsa. Kamar yadda kabarin Amina yake a Abuwa, muna tafiya mu je mu ziyarce ta, saboda mu muna kudurta cewa a gurin Allah ba irin waɗannan mutane, ba wasu iyaye masu arziki irin waɗannan iyayen dattijan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan an fahimta. To saboda haka Abdullahi ya tashi da irin wannan nagarta wadda kowa ke sha'awarsa, kowa ke sha'awarsa. Duk da akwai hannu na marubuta tarihi wanda sun yi iyayensu wajen ɓata wato Abdullahi da Amina da wasu kalmomi marasa daɗi. Kamar yadda na faɗa, ba zan koma kan irin waɗannan ba, amma dai ina so a sani cewa batun shirka, batun kafirci ba a inda ya bayyana a cikin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba abin da ya bayyana a cikinsu face tsarki, face kamala, face kusata zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ya bayyana a cikin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan muke fatan su mutane su daɗa ƙudurcewa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato cewa tsarkaka ne masu tsarki. A nan yana da kyau mu ƙara bayani dangane da abin da ya shafi waɗannan iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a wancan riwaya ɗazu da muka ambata na cewa nuqiltu min al-aslab at-tahira ila al-arham at-tahirat nikahan la Sepahan, cewa an ciro ni daga tsatso na mazaje masu tsarki zuwa mahaifa ta mataye masu tsarki, kuma kowanne aure ne ya faru, ba wato zaman banza ba. Ga abin da al-Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib yake faɗa akan wannan asali na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma yana da kyau mutane su ji, wanda wannan shine abin da su mutan gidan annabi suke kai. Shi sa kullum nake cewa wanda bai gane wannan tafiyar ta gidan annabi ba, ya taho ya huta da wancan hauma hauma. Ana kaɗa wa waɗancan hankali ne saboda ana ruɗanka da sahabbai sahabbai. Wannan ita ce igiyar da suka riƙe, suke igiyar zato da ake jan mutane ne. Dai igiyar da zaton da aka riƙe, in an zo ana magana ce sahabi ya fi kowa, ɗaya kenan. Ko kuma ana so a ɓata maka wani, sai ce wani yana zagin sahabi. To me ruwanmu da zagin sahabi? Wannan ita ce igiyar zaton da aka riƙe. Amma ka gane, ka daraja duk wanda ya daraja manzon Allah, ka yi watsi da duk wanda ya yi watsi da annabi, ko da sahabi ne. Dire aya. Ka yi watsi da wanda ya yi watsi da annabi, ko da sahabi ne, domin in sahabin ne ya samu daraja ne, albarka ya bi manzon Allah. In ku albarka ya bi manzon Allah ne ya samu daraja, ya yi kuma watsi da annabi, shi kenan ya zama daraja.
Ta wanzu. Yanzu misali, a sahabban kansu, me yasa sashi suka kafirta sashi, sashi suka yaƙi sashi, sashi suka bid'antar da sashi? Kowanne da wani ya ga wani yana ƙoƙarin sauka daga layin da annabi yake kai, sai ya mata waye. Me yasa sahabbai sai kashe Usman ibn Affan? Ganin ya sauka daga wasu abubuwa da suke kudirin cewa ba haka annabi ya rayu ba. Yau kuma wani ya riƙe wata igiyar zato yana wajiga ka da ita, kai kuma an baka da tsoro, kar a ce ina kin sahabbai, kar a ce ni dan shi'a ne, kar a ce ni kaza kaza ne, ni sai mun waye hada ka da wannan, waye hada ka da wannan? Annabi aka aiko maka, shi ake so ka nemi yadda sa, ba wani ba. Na fatan an gane. To, al-imam amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, abin da yake cewa, yana cewa: wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sayyidu ibaduhu, kullama nasakha Allahu al-khalqa firqatayn ja'alahu fi khairihima, lam yushim fihi ahirun wala daraba fihi fajirun. Wannan shine abin da al-Imam Ali ke faɗa akan nasabar manzon Allah. Yana cewa: wa ashhadu anna Muhammadan, na shaida cewa annabi Muhammad, abduhu wa rasuluhu, yardajjen bawan Allah ne ko manzansa ne, wa sayyidu ibadahu, kuma shi shugaban bayin Allah ne gaba ɗaya. Kullama nasakha Allahu al-khalqa firqatayn, ko yaushe ne Allah ya shafi halitta, ya wato kasa su gida biyu, aka ware nan ga mutanen kirki, nan ga waɗanda ba na kirkin ba, nan ga zaɓaɓɓu, ga ƙasƙantattu, to ja'alahu Allahu fi khairihima, Allah yana sanya manzon Allah ne a cikin mafiya alherinsu, yana sanya manzon Allah a cikin mafifitansu. Sai ya ce lam yushim fihi ahir, rabo na wato mazinaciya, karuwa, wacce take zaman daduro, wacce take ba mai tsarki ba, ba a taɓa samu a cikin tsatson manzon Allah ba, taɓa samun kaso a cikin tsatson manzon Allah ba. Wala darabun fihi fajir, ko a samu wani kaso na wani fajiri a ce ya ratso tsatson manzon Allah. Da yawa abinda mutane aka kasa ganar da su. Yanzu na da tambaya: da kafiri da fasiki a shari'a, wanne ne ya fi muni? Ha? Da kafiri da fasiki, wanne ne ya fi muni? Amsa tana cewa kafiri. Duk fasikancin mai imani ana sa rai da rahamar Allah, ko bai zama najasa ba. Amma kafiri ba a samun rai. To ba datti da za ka sa wa annabi wanda ya kai ka danganta iyayensa zuwa kafirci ko shirka ba mas. To wannan ne aka kasa ganar da mutane, sai suna ɗaukan kamar fasikanci ne ko fajirci ne. Kafirci fa da shirka take ake dangantawa. Kar ku manta faɗin Ubangiji fa: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Mai zina, mai sata, mai shan giya, mai caca, ma duna zalika ne, bai kai shirka ba. To da aka tashi, ina aka kai iyayen annabi? Kolin koli na lalacewa shine shirka. Al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, a ƙarƙashin ayar da muke ta istidlali da ita, wata qallubuka fi sajidin, yana cewa fi aslabin nabiyina, ai ana nufin a cikin tsatsan annabawa. Sai ce nabiyyun ba'da nabi, annabi bayan annabi. A nan in mun kalli riwayar Imam Sadiq, na nufin duk iyayen annabi annaba ne. Don akwai wata mas'ala da ita ma ina son haska mu. Ai annabawa junud ne na Ubangiji da ba wanda ya san hakikar adadinsu sai Allah. Kuma da kansa yake cewa akwai waɗanda ya bawa annabi labari, akwai kuma waɗanda bai bawa annabi. Minhum man naqsusum alaik wa minhum man lam naqsusum alaik. Cikin su akwai waɗanda muka baka labarinsu, akwai kuma waɗanda ban baka labarinsu. Akwai annabawan da ba a ji sunansu ba. To in ka kalli riwayar Imam Sadiq alaihi salam, abinda take so ta shiryar da kai cewa duk tsatsan annabi sallallahu alaihi wasallam annabta ta ratsa. Ba wato me hada annabi da shirka?
Sannan wato al-imam yake cewa hatta akhrajahu min sulbi abihi, har Allah ya fidda shi daga tsatson mahaifinsa, an nikahin, bisa aure, ghaira safahin, babu wannan zama na wauta na jahiliya, wato ruwan daduro, milladun Adam, haka ya faro tun daga Adam. Ya ƙara cewa wa qad sarraha ulama'ul islam min al-fariqayn bi hadha al-amr. Malaman bangarori biyu, Shi'a da Sunna, sun bayyana da wannan. Washtaraduhu fin nabi, suka ma sanya tsarkin asali a matsayin shine sharaɗin kowane annabi. A baya karantarsa da muka gabatar ai mun ambata cewa daga cikin sharaɗin annabtar kowane annabi ya zama yana da tsarkin asali. Don iyayensa mushrikai ne, na tsarkin asalin yake? Ga abinda Nasiruddin Dusi yake faɗa a cikin wani littafi mai suna Tajridul I'tiqad, abinda yake cewa wa yajibu ala nabi wa yajibu fin nabi al-isma wa adamu sahwi wa kullu ma yunaffiru anhu min dana'ati al-aba'i wa ahli al-ummahati. Ya ku jama'a, ku ji wannan magana. Yace ya wajaba a cikin kowane annabi a samu al'isma, ya samu kariya daga aikata zunubi, sagiran au kabira, babban zunubi ko ƙarami. Duk da anan ma akwai matsala, akwai wanda suke cewa annabi zai iya aikata sagaya, sannan akwai cewa masumi ne ba'da nubuwa. Wannan maganganu ne sai kun shiga abin da ya shafi aqida, cewa masumi ne amma bayan annabta, kafin annabta ba zai ba masumi ba. Akwai kuma masu cewa ma a'a, shi din ma masumi ne a cikin wahayi kawai, amma abin da ba wahayi ba ba masumi bane, zai iya kuskure. A nan ne ma suka kawo cewa annabi yana da ra'ayi wanda ba wahayi ba, wanda mu kuma abin da Allah ya nuna mana cewa ma yantiqu in huwa illa wahyun, shine annabi. Amma nan waɗannan abin da na kawo muku suna da wannan maganganu. Har ma Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna yana kawowa da yana raddi akan Minhajul Karama cewa Annabi Dawud yana cewa wai ya fi zama da kyau bayan ya yi zunubi fiye da kafin ya yi zunubi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sun yadda da wannan, annaba na aikata sagha'ira, wasu ma sun ce suna aikata kaba'ira. Mu suna da matsalar cewa ismar tana samuwansu ne bayan sun zama annabawa, kafin a ba su annabta, kafin bisa ba masu mai bane. Wanda wannan ne yasa suka kirkiri abubuwa da yawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce ya taba tahowa zai je club har sau biyu, club da daddare, ya zo ya hirar dare da ake a club. Manzon Allah ya zo wai zai ya shigo, ya bar yana kiwo, ya bar wani ce jiran mun dabbobi na, zan shiga Makka in yi abin da samari suke yi. Akan hanya bacci ya kwashe shi, bai farka ba sai zafin rana, sannan ya tashi ya yi ɗaya na biyu, ce daga na biyun bai kuma ba. Aka zo maganar ginin Ka'aba, suka ce ai yadda kowa ke cire tufafinsa, wai shi ma manzon Allah ya cire tufafinsa, ya ɗora bulo a kansa, ya yi tsirara. Ire-iren waɗannan suka dinga ɗauka suna danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine anan Nasiruddin Dusi yake cewa sharaɗi ne na wajibi ga kowane annabi ya zama yana da isma, sannan kuma ya zama baya mantuwa, sannan ya zama babu a tare da shi duk abin da zai sa a guje shi na daga ƙasƙantar iyaye, zama iyayensa suna da wani aibi da za a ambace shi da su, za a ambace su da shi, a aibace su. Wa arul ummahati, da kuma wato irin wauta ta mataye a ce ai iyayensu mata sun aikata wani aikin asha. Na fatan an fahimta. Nasiruddin Dusi ya kawo wannan. Bayansa Mallam Ƙoshaji ba Ash'ari shi ma ya yi ittifaki, ya yi muwafaka da Nasiruddin Dusi akan wannan aƙida. Allama Al-Miqdad Sayuri a cikin littafinsa Allawami Ilahiyya ga abin da yake cewa, wa yajibu alla yakuna mauludan min zina. Wajibi ne annabi ya zama ba dan zina ba, ba haife shi daga zina ba, wajibi ne. Idan dan zina ne akwai aibi a kansa ko babu? Akwai. Sai ya ce wala fi aba'ihi da ni'in, ko kuma Samu wani makaskanci a cikin iyayensa. A nan na kawo muku laifin zina da shirka, wanne fi muni? Shirka. Don an kore kar ya zama mazinaci, ya tsammanin ka kar ya zama mushriki kuma ba? Wala ahir, ko kuma ita uwar ta zama mai aikata aikin karuwanci. To wannan shine abin da da yawan mutane suka kasa ganewa, cewa laifin fa da suke so su ɗauka su goga wa iyayen manzon Allah laifi ne wanda babu kamarsa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. In ma duna zalika an kore kamar zina da makamantansu, ya tsammanin ka shirka? An kore wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, ya tsammanin ka shirka? To saboda haka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iyaye ne masu tsarki, iyaye ne masu albarka, iyaye ne masu daraja, wanda nan ya kamata mu dasa aya. Sai in Allah ya kai mu sati na gaba za mu karanta ziyara Abdul Muttalib, a Abdullahi afwan, domin neman tawassuli da shi gurin Allah da zummar Allah ya biya bukatunmu. Kuma mu mun faɗi abinda muka yi ƙuduri da shi. Wannan shine aƙidar mu akan iyayen manzon Allah: tsarkaka ne, a wasu guraren waliyai ne, wasiyan annabawa ne, tafi tafi ma da yawansu duka annabawa ne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alayka ya sahibal majd al asil. Assalamu alayka ya khayra far'in min furu'i dawhati al khalil. Assalamu alayka ya man khassahu al jalil. Assalamu alayka ya ibn az-zabih Isma'il. Assalamu alayka ya sulalat al abrar. Assalamu alayka ya nur al aqmar. السلام عليك يا نجم الظلام وشمس النهار. السلام عليك يا نور الأنوار. السلام عليك يا حقيقا بالفخر والافتخار. السلام عليك يا أبا النبي المختار وأم الوصي الكرار ووالد الأئمة الأطهار. السلام عليك يا من أضاء بنور جبينه عند ولادته أطراف السماء. السلام عليك يا يوسف آل عبد مناف. السلام عليك يا رجاء من رجاه ومعمن من خاف. السلام عليك يا من سلك مسلك جده إسماعيل فأسلم لأبيه لذبحه ذبح الخليل. السلام عليك يا من فداه الله بما فداه وتقلبه فأعطاه أمه وأباه. السلام عليك يا جامع شمل الفتوة. السلام عليك يا أشرف الناس في العبوة والنبوة. السلام عليك يا من بشر بمحمد بالبشارات. السلام عليك يا من بشر بمحمد بالبشارات. السلام عليك يا من نودي بشرب الماء وهو عطشان بعرفات، وكان الماء أبرد من الثلج وأحلى من العسل وأطيب من المسك فشربه شربات. السلام عليك يا من أخلص العبودية لله. السلام عليك يا من سمى عبد الله. السلام عليك، السلام عليك يا من سمي عبد الله. السلام عليك يا والد رسول الله وخاتم النبيين. السلام عليك يا أبا الطاهرين بعد الطاهرين وابن الطاهرين ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya ba mu Albarkar Abdullahi da Sayyida Amina, ya kuma amfanar da mu da ƙaunarsu a nan duniya da lahira. Ƙaunarsu muna fatan ta amfane mu yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Muna roƙon waɗannan kalmomi su zama sun shiryi zukatan waɗanda suka gigice akan waɗannan iyaye masu tsarki. Allah ya da su kan hanya. Muna roƙon Ubangiji da irin waɗannan kalmomi ya bice Muryoyi da sautuka na masu sukar iyayen manzon Allah. Kuma muna kiran dukkan malamai waɗanda suke da hamasa da kishi irin na manzon Allah da iyayensa su fito su gwada abinda Allah ya ba su iko na kishi da ƙauna wa iyayen manzon Allah, domin ta haka ne za a bice bakuna masu ɗoyi da waɗannan mutane da suke suka wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da abin farin ciki mun ji shi a sanarwa daga fadar sarkin musulmi cewa duk wanda yake da irin wannan suka wa iyayen manzon Allah za a kulle masallacinsa, hana masa limanci, amma rushe masallacin gaba ɗaya. Wannan muna fatan ya zama gaskiya ne daga masarautar sarkin musulmi ya fito. In kuma ba gaskiya ba ne, kamar yadda suke shakkaka maganar, to muna fatan ita masarautar ta ji wannan kuma ta ɗauki irin wannan matakin, domin ɗaukan hakan yana nuna tabbas shi mai alfarma sarkin musulmi yana zaune a kujerar Shehu Usmanu. Shehu Usmanu akan wannan ne ɗaukakarsa ta kai inda ta kai, kare addinin Allah da kare martaban manzon Allah. Kuma matuƙar kujerar sarkin musulmi ba ta yi amfani wajen kare martabar iyayen manzon Allah ba, to lallai ba ta zama magajiyar kujerar Shehu Usmanu ba. Amma za ta zama ta gaji kujerar Shehu Usmanu ne yayin da take jin kishi in an taɓa manzon Allah ko an taɓa iyayensa. Lallai dukkan masu abin faɗa, ba ina nufin kowane mutum wanda bai da abin faɗa ya tsoma baki ba, amma duk mai abin faɗa tsakanin mawaƙa, tsakanin malamai, to kowa ya fito ya gwada kishin sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin mutanen nan su gane cewa ba fa bacci aka ba, dan tsammanin suke. Saboda wannan social media ta buɗe musu, gani suke su kaɗai ne malamai a ƙasar nan, ba wani wanda ake ji sai su. Kullum kamar yadda nake faɗin takaici, in ka buɗe status, ka buɗe manhajoji na social networks, za ka ga ba abin da kake gani sai muryoyinsu da zantukansu. To ya kamata a gaya musu wannan yanki yanki ne na makaunata manzon Allah, makaunata iyayen manzon Allah, makaunata 'ya'yan manzon Allah, makaunata nagartattun sahabban manzon Allah. To wannan yanki namu ne, so da aka sani ba su da rabo, ya nasu ya nasu za su tarkata su tafi wuta, mu kuma ya namu ya namu za mu tarkata mu tafi aljanna. Wa sallallahu wa sallim ala khairil bariyati Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل.